Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda takun tsaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin magoya bayan hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum da kuma tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Yusufu, inda magoya bayan Bazoum ke zargin cewa tabbas da hannun Muhammadu Yusufu dubu-dumu wurin kawo ƙarshen mulkin wato Muhammadu Bazoum da aka yi a cikin ƙasar, inda dai ake ci gaba da musayan kalamai tsakanin magoya bayan Bazoum da kuma magoya bayan Muhammadu Yusuf, inda dai magoya bayan Bazoum ɗin ke ci gaba da zarge-zarge kala-kala daban-daban wato ga tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Yusufu. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga sassan ƙasar ta duniya, irin abubuwan da suke wakana a yanzu haka a can ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma dai zai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta haramta amfani da babura masu ƙafa biyu a sassan jihar Tawa. Masu sauraro, dai za mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
A 'yan kwanakin baya bayan nan wani sabon saɓani ne ke tasowa a kafofin sada zumunta na zamani tsakanin magoya bayan Bazoum Muhammad da sojoji suka hambare da kuma masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, inda suke nuna wa juna yatsa dangane da cin amana, yayin da wasu ke zargin haɗa baki da sojojin ƙasar wajen kifar da gwamnatin. Sanin Muhammadu, ɗaya daga cikin masu goyon bayan Bazoum Muhammad, na cewa:
Lokacin da magoya bayan shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad suka lura da cewa da ko shakka babu Isuhu Muhammadu shi ke da alhaki da hannu dumu-dumu a wannan juyin mulkin da aka yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Bazoum Muhammad, tun daga wannan lokaci muka ɗauki ɗamara da aniya lalle lalle sai mun shaida ma duniya da 'yan ƙasa cewa da wannan mutumin shi ne ke bayan wannan abu. Ne magoya bayan shi na cewa ba shi ba ne. Mun ka gane cewa da ko shakka babu shi ke da alhaki na wannan juyin mulki, kuma shi ne matsala da ummul qaba'isan.
To sai dai ga Alhaji Jafar Abdu Dubai, daga cikin masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, ya ce idan za a yi maganar cin amana to kamata ya yi su yi waiwaye adon tafiya.
Abin da yake ba mu mamaki, an hamɓarar da Muhammad Bazoum, amma mutanen da aka da Muhammad Bazoum duk sai sun ka ɗauki da kuma sai suka ɗora akan Muhammadu Yusuf, kuma jam'iyyar shi ce fa an kai ma juyin mulki. Ai babu wanda ya samun matsala a cikin abin da ya faru a Nijar kamar Muhammadu Yusuf. Al'ummar Nijar suna zargin shi ai shi ne ya kawo musu Muhammad Bazoum, kuma wallahi haka nan ne shi ya kawo shi, shi ne yasa sun ka daure sun ka kuma zaɓi Muhammad Bazoum. To yanzu har akwai daga cikin magoya bayan Muhammad Bazoum wanda suke cewa wai Isuhu shi yake amana Bazoum. A kimiyyance, a aunawa kuma, ka san dai akwai rashin tunani da rashin iya siyasa.
A wannan sabon rikicin da ke zaman irin shi na biyu tun bayan juyin mulkin da aka yi, zarge-zarge ne ke tasowa. To amma ga Sanin Muhammadu lamarin ya wuce zargi, domin sun tattara hujjoji.
Na farko na ɗaya, tun wanda an kai juyin mulkin wannan bai taɓa kiran iyalan shi Bazoum ba na shi musu alheri. Kowa yana ganin shi kai shi kawo tsakanin ƙasashen waje, tsakanin cikin gida, lalle lalle ganin cewa da sai ya taimaka ma wannan gwamnati ta Cani. Kowa ya gani tarbe-tarben da aka yi ma Cani a cikin gida Nijar lokacin da ya tafi rangadi. Kowa ya gani makusantan shi ne su ne ke taya suna tsare-tsare da su da 'yan kasuwa suke tsare-tsaren tarban shi Cani. Ba ya taɓa ma nuna cewa da wai abun yana mai ciwo ba, cewa da ana garkuwa da aminu shi da shekara 30 kuma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. A Birmani ma an yi kudeta ya yi kwanda ne, balle a yi kudeta a ce an yi shi a ƙasar ka, kuma an yi shi ma jam'iyyar ka, kuma aminin ka na shekara 30, kana zama kana cewa kai wai democrat ne.
Ya zuwa yanzu dai a zahiri babu wasu hujjoji da ke ga ɓangarorin guda biyu. Ko da yake ga Jafar Abdu Dubai, su kam sun gama tattara hujjojin kare nasu gwanin.
Ai hujjoji wanda muke da su bayyana suke, waɗanda muke ce musu mutanen Bazoum so suka yi a sa Nijar gaba ɗaya cikin rikici saboda shi Bazoum a yi mai juyin mulki. Ai kira suke yi suna cewa a zo a logaye Nijar, in baka manta ba Isu Mamman. To wannan abun ne ya zama musu matsala da Muhammadu Issoufou bai sa an ka shiga cikin rikici mai yawa ba. Su magoya bayan Bazoum ai akwai wanda sun ka kafa tawaye sun ce in ba sake shi ba ma misali su za su ɗauki. To Muhammadu Yusuf zai sa kanshi a cikin irin wannan shirme na rashin ilimi? Ya ina ka taɓa ganin wannan, Malam Isu Mamman?
A yanayin da ake ciki dai a halin yanzu babu wata jam'iyya mai magana da yayun siyasa bayan da sojojin suka soke su. To dama dai tun a gabanin siyasa a ƙasar wannan alakar ta ɗauko asalinta ne a wata ƙungiyar abokantaka da suke yi sama da shekaru 30 a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, kamun su mayar da ita jam'iyyar siyasa. To ko hakan na nufin ko da sojojin sun ɗage haramcin aiki ga jam'iyyoyin siyasa, ɓangarorin guda biyu ba za su sake ga maciji ba?
Nuruddin Ibrahim malamin koyar da zamantakewa ne a wata tsangaya ta nan Tawa na cewa.
To har yanzu dai zaman da ake bisa ga dai yanda lamura suke tahiya, ba a iya cewa kama ko da siyasa ta dawo a ce za a samu rashin jituwa tsakanin shi hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da Issoufou Mahamadou, tsohon shugaban ƙasa. Amma baraka ta samu tsakanin magoya bayan su. To da yake ta harka ta siyasa ko harka ta duniya, duk da yanda an samu baraka, in dai ana tare, wata rana tana yiwuwa a samu jituwa.
A yanayin da matakin zarge-zargen junan ya kai, sanin gaibu sai lillahi, yayin da sauran 'yan ƙasar suka zura ido, ma'ana kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya.
Wannan kenan kamar da yadda kuka saurara daga bakin wasu wadda aka samu nasarar tattaunawa da su. Can yankin kuma ƙasar ta Caɗi, inda sabon fada ya ɓarke tsakanin sojoji da 'yan tawayen MPRD a can ƙasar ta Caɗi. A Caɗi, sabon fada ya ɓarke tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawayen MPRD, lamarin da ya sanadiyar rayukan mutane daga dukkan ɓangarorin biyu, inda aka samu asarar rayuka ɓangaren jami'an tsaron Chadi da kuma ɓangaren 'yan tawayen na MPRD, inda aka samu gagarumin asarar rayuka. Sabon faɗan ya ɓarke ne bayan gwamnatin Chadi ta aike da dakarunta zuwa yankin Moyen Chari da ke kusa da iyakar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Babban sakataren ƙungiyar 'yan tawayen MPRD, wadda kira da suna Luke Bayam, ya ce dakarun gwamnatin sun yi yunƙurin yi wa jami'ansu ƙawanya, ko da yake wata majiya daga mahukuntar ƙasar na cewa 'yan tawayen sun tsara kai musu harin kwanton ɓauna ne, ba wai sojojin ne suka yi wa 'yan tawayen ƙawanya ba. Tsawon jiya Talata aka shafe ana gwabza rikicin tsakanin ɓangarorin biyu, da 'yan tawaye ke ikirarin cewa sun fi yi wa sojojin illa, yayin da gwamnati bata ce komai ba kawo yanzu lokacin haɗa muku wannan rahoton. Amma su kuma 'yan tawayen sun bayyana kan cewa sun yi wa gwamnati da kuma sojojin gwamnatin ƙasar ta Caɗi gagarumin illa. Wannan musayar wuta na zuwa ne bayan shafe watanni ana tattaunawa tsakanin hukumomin ƙasar da 'yan tawayen don cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Jamaina ke neman su ajiye makamansu. To sai dai ƙungiyar MPRD ta ce gwamnatin Chadi ta gaza biya musu bukatunsu, hakan ne sa take matsa musu lamba su ajiye makamai ba bisa raɗin kansu ba. Don haka dole sai an cika musu bukatunsu, kuma kazalika sai an cika musu irin alƙawuran da aka ɗauka kafin nan za su iya amincewa su aje makamansu kamar yadda gwamnatin ƙasar take buƙata. Inda dai a yanzu dai gwamnatin ta bayyana akan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta ne domin ganin hanyoyin da ya dace ta bi domin ganin ta kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa da suke wakana a cikin ƙasar ta Chadin. Haka kuma zalika dai, bayan da aka riga da aka tabbatar da abubuwa a can ƙasar ta Guinea Bissau, a da ake ciki dai ƙungiyar ECOWAS ta buƙaci gwamnatin sojin Guinea Bissau da ta saki 'yan adawa da ta kama. Shugabannin Afirka da ke wakiltar ƙungiyar ECOWAS sun gudanar da wata tattaunawa da gwamnatin mulkin soja ta Guinea Bissau kan batun sakin fursunoni da kuma komawa tsarin fararen hula a cikin ƙasar ta Guinea Bissau ɗin, da suke ganin cewa gwara kawai a maida mulkin ƙasar ta hannun gwara maida mulkin ƙasar ta Guinea Bissau gwara maida mulkin ƙasar ta Guinea Bissau kan turbar dimokuraɗiyya, da kuma sojawan suka nuna a lambarin ina. Bayanai sun ce wakilan na ECOWAS sun kuma gana da wasu shugabannin adawa biyu, ɗaya yana tsare, ɗayan kuwa ya tsere, wato ɗaya yana tsare a hannun gwamnatin ƙasar, ɗaya kuma ya riga da ya cika rigansar iska, wato ya tsere. Shugaban Saliyo Julius Maada Bio, wanda ke riƙe da kujerar shugabancin ECOWAS a yanzu, da shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye sun gana da manyan jami'an sabuwar gwamnatin sojin ƙasar ta Guinea. Manufar tattaunawar ita ce a samu ci gaba cikin gaggawa kan yadda za a dawo da kundin tsarin mulki, a cewar majiya daga ma'aikatar harkokin wajen Guinea Bissau. Sai dai kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya rawaito cewa babban batun da aka fi mai da hankali a kai shine sakin mutanen da aka kame bayan da aka yi mulki a ƙasar, kamar yadda jami'in Guinea Bissau suka bayyana. 'Yan kwanaki bayan Guinea Bissau ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba, sojoji suka hamɓarar da shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo, wanda ke neman wa'adi na biyu, tare da dakatar da dukkan harkokin zaɓe a cikin ƙasar. Bayo da Faye tare da tawagoginsu sun ziyarci shugaban adawa Domingos Simões Pereira da ke tsare a ofishin 'yan sanda, kamar yadda wakilin AFP ya shaida. An hana Pereira tsayawa takara a zaɓen Nuwamba bayan hukuncin kotun ƙoli, kuma tun lokacin juyin mulkin yake hannun hukuma.
Shugabannin biyu sun kuma ziyarci Fernando Dias, ɗan takarar adawa da ya tsaya takara, wanda ya tsere, inda ya samu mafaka a ofishin jakadancin Najeriya da ke bashi kariya. Dukkanin shugabannin biyu ba su yi wa manema labarai jawabi ba bayan kammala ziyarar. Sai dai kuma wasu rahotanni sun ce wakilan ECOWAS ɗin sun nemi a saki dukkan fursunonin siyasa ba tare da sharaɗi ba, suna masu cewa tsare su yana kawo tarnaƙi ga hanyoyin warware rikicin a cikin ƙasar ta Guinea Bissau. Sai dai hukumomin Guinea Bissau na ganin akwai buƙatar su bi a sannu wajen sakin fursunonin ba tare da sun yi gaggawa ba. Shi sa da wasu 'yan ƙasar da dama suna buƙatar ganin cewa gwara sojoji su ci gaba da mulkar ƙasar. Tabbas a cikin 'yan kwanakin nan dai ana ta samun abubuwa da dama ne dai da suke wakana a yankin Afirka ta Yamma, inda juyin mulki ke ci gaba da ƙara samun gindin zama a yankin yammacin Afirka ta Yamma, inda aka mai da juyin mulki tamkar cire riga, inda 'yan ƙasa yanzu sun fara, inda yawancin 'yan ƙasashen Afirka sun fara bayyana kan cewa sun fara gajiya da mulkin fararen hula, gwara kawai a mai da ƙasar ta koma kan tsarin mulkin dimokuraɗiyya inda kowa sai ya fi jin daɗi. Kamar irin abubuwan da ya gudana a can yankin ƙasar ta Nijar, inda a yanzu haka sojawa ne ke mulkar ƙasar, da kuma irin abubuwan da ya wakana a can yankin Burkina Faso, wanda a yanzu sojawa ne ke mulkar ƙasar, da kuma irin abubuwan da ya wakana a can yankin ƙasar ta Mali, wanda kusan hakan ya so ya faru a yankin ƙasar ta Benin, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sojojin ba su yi nasara ba. Haka kuma zalika dai a yankin Kamaru, maharin 'yan aware a yankin Anglophone na Kamaru ya kashe aƙalla mutum 14. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da masu fafutukar kare al'umma sun yi tar da Allah wadai da harin da ake zargin 'yan awaren Anglophone ne suka kai a ƙauyen Fulani a arewa maso yammacin Kamaru, wanda ya kashe mutane 14 a ranar Laraba. Gwamnan yankin Adolphe Lele Lafrique ya ce maharan sun buɗe wuta yayin da yawancin mazauna yankin ke barci, tare da ƙona gidaje da kashe dabbobi, sannan sun kuma sace babura. Mutum 10 sun jikkata a harin, ciki da yara biyu waɗanda ake kula da su a asibiti. Lauyan kare haƙƙin ɗan adam Felix Agbor Balla ya ce kai wa fararen hula hari laifi ne mai tsanani a ƙarƙashin dokar ƙasashen duniya, yana mai kira a gudanar da bincike mai gaskiya da adalci don gano masu laifin. Tun a shekara ta 2017 ne rikici tsakanin 'yan aware da gwamnati a yankunan Anglophone biyu na Kamaru ya kashe kimanin sama da mutum 6,000, tare da tilastawa sama da mutane miliyan barin gidajensu sakamakon irin wa'innan tashin-tashin hankula da aka jefa dubbannin al'umma a ciki. Haka kuma zalika dai a can ƙasar ta Uganda, a yanzu haka dai masu zaɓe sun fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar na Uganda. Masu zaɓe a Uganda sun fara kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugabancin ƙasar da shugaba Yoweri Museveni ke neman tazarce a wa'adi na bakwai bayan kusan shekaru 40 da ya yana kan mulkar ƙasar. Sama da 'yan Uganda miliyan 20 ne ke kada ƙuri'u a ɗaya daga cikin zaɓukan da aka fi sanya wa ido. Babban mai ƙalubalantarsa shine mawaƙin da ya juye ya zama ɗan siyasa, wato Robert Kyagulanyi, wanda aka fi sani da suna Bobi Wine, da ke takara a karo na biyu. Zuwa jibi Asabar da rana ake sa ran bayyana wanda ya nasara a zaɓen. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana zaɓen ne cikin yanayi na tsoro da kuma fargaba, kasancewar an tsare ɗaruruwa magoya bayan ɗan hamayyar kafin zaɓen. Hukumomin ƙasar sun katse hanyoyin intanet a faɗin ƙasar saboda abin da suka kira damuwa kan yaɗa bayanai na ƙarya da kuma tashin hankali, wanda hakan ya sa suka katse duk wasu kafofin sadarwa, duk wasu intanet, saboda gudun abin da zai je ya dawo, saboda gudun kada a ci gaba da watsa labarai wanda zai gagaru matuƙar tada hankulan al'umma a cikin ƙasar.